Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Sako lafiya shehu, Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah ji kan yaya, ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Kuna sauraron wannan karatu ne wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Waka ayyin min ƙaryatin, Allah ya ce da yawa daga alƙarya, hiya ashaddu quwwatan, mafi tsananin ƙarfi min ƙaryatuka daga cikin alƙaryarka ita ce Makka. An samu akwai Sadoma, akwai mutanen Aikata da mutanen Antakiya da Rumawa da makamantansu. Wayannan alƙaryu ne masu ƙarfi wanda sun fi maka ƙarfin mayaƙa da ƙarfin dukiya da ƙarfin kadara da abubuwa iri-iri. Shi sa Allah ya ce ka bai mutanen Makka labari da yawa daga alƙaryu iri-iri ƙarfafa wanda suka taro sarakuna ƙarfafa. Allah subhanahu wata'ala ya ce irin wa'annan alƙaryoyi da yawa wanda suka fi alƙaryarka ta maka ƙarfi, wanda su ne suka taru suka tumɓuke ka daga Maka. Ka san su mutanen Makka da suka tashi doka ma suka sa manzan Allah, suka nemi fita daga cikin Maka, suka je gidan Nadawa, gidan Kusayi, ba a ƙulla wani al'amari a Maka sai an je gidan. Suka taru a wannan gida suka ce abin da suke so kawai a kama annabi a saka shi a cikin wani ɗaki. Sai aka ce a'a, shawara za a yi, sai duk wani matasan Maka da sadaukan Maka gaba ɗaya aka taru a wannan gida. Aka bar daga cikin Maka zuwa wajen mil 1 ne. Suka je nan suka taru, su Abu Sufiyanu, su Abajal, su Utuba da sauransu. Suka ce ku ba da shawara. An ce sun je suna tattaunawa, sai ga wani dattijo tsoho tukub sai ya shigo musu. Suka ce min shek, dattijo daga ina? Ice min Najadu, daga Najadu nake. Suka ce to Najadu wajen Maka ce, Najadu ba ta cikin alƙaryar Maka. Wannan tsoho tun da a can ike a ƙyale shi shigo, idan ba mu ƙyale shi ya shigo ba, ƙarshen ma'amala ije itona asirinmu, mu ko ba masu a tona mana asiri. Suka ƙyale ya shigo, ya ce na ji za ku tattauna akan wani abu na alkhairi, waye ba kwa so ne? Sai suka ce manzan Allah. Ya ce ni ma haka a kansa na kawo muku taimako. Suka ce dattijo zauna, ban san shaidan ba ne. Aka yi mabigire i zauna. Sai Abajan ce ku ba da shawara ya za a yi masa. Ɗaya daga cikinsu sai ce abin da za a yi, a kama annabi a ɗora shi a kan raƙumi, a kifa cikinsa, a ɗaure shi ta baya, a kaɗa raƙumin daji ya mutu a haka. Sai tsohon ce bi'isal maƙulta, tur da abin da ka faɗa, ba za ku yi nasara da shi ba, ba ku san daɗin zancensa ba, zai iya cewa da raƙumin kwance ni, raƙumin i kwance shi, ba ku san wannan ba. Amma za ce lalle tsoho ka san shi, mun san shi yana da wannan tsafin. Kaga ɗaya kenan. Wai dama shi Abajal ya san wannan mu'ujizar ta manzan Allah ce. Ƙarshen mu'amala sai ɗaya daga cikin ce to ni ga shawara, A yi ɗaki, a toshe ƙofa, a bakku katan guda ɗaya, taga guda ɗaya, mu saka shi a ciki, ɗaki ba ƙofa, mu rufe ko'ina, sai mu ma ƙofa, mu rinka jefa ma busasshe gurasa har ya jiran manuni, ita ce mutuwa. Dattijo ya ce tur da sha'aninku, kun bari al'ummarsa ta fita daga Maka ta tafi wani gari Madina ya sariba, suna can tunaninsu da hankalinsu da dukiyarsu da komai nasu yana kansa shi kaɗai ɗinan da kuka gani. Ƙungiya za su zo su murƙushe ku da 'ya'yanku da mata su ƙwace shi a hannunku. Suka ce dattijo ka taimake mu da zuwanka. A taƙaice kowa ya ba da shawara, su bakwai, sai a bazar ce ga shawara. Ni shawara ta a raba jinin annaba a mutanen Maka, banu wane su ba mu mutum biyu, banu wane mutum biyu, banu wane mutum biyu, banu wane mutum biyu, mu haɗa mutum 100 'yan gida daban-daban. Wa'annan mutanen sai mu ba su takubba, a tafi gidan annabi yana bacci, a je a sassoka mata takobi. Dattijo ya miƙe ya ce yawwa yaro, idan ba ku aikata wannan ba to ba ku da wata shawara kuma, wannan ita ce shawara ku ta ƙarshe. Ai tinkararsa za ku yi da mutuwa kawai, duk wata dabara da za ku yi in ba kashe shi za ku yi to ba dabara ba ce. A taƙaice dai ƙarshen mu'amala shine Allah yake goranta wa mutanen Makka, kun yi kutu-kutu kun fitar da manzan Allah daga Maka, to ku sani akwai alƙari wanda suka fi ku tsananin ƙarfi da dukiya da mulki da isa da sarauta. Allah ya ce ƙarshe na kama su na hallakar da su, annabin da suka kora kuma na dawo da shi wannan alƙarya. To inda kawai annabi wannan kuka korar daga Maka, to wata ran zai dawo ya ƙwace makan a hannunku, ya kuma dasa la ilaha illallah a cikinta. Shine a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da yawa daga alƙarya mafiya tsananin ƙarfi daga cikin alƙarya ka wacce suka fidda kai daga cikinta, a halakanahum, na halakar da su, fala nasira lahum, ba su da wani mai taimako lokacin da na kama su. In Allah ya kama alƙarya ba ta samun mataimaki, to wa zai taimake ta? Wannan fi kowa ƙarfi, alƙaharu, aljabbaru, almutakabbiru. In ya riƙe alƙarya za ta ƙwace? Ba za ta ƙwace ba. Allah ka samu dace. Na'am.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله، كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, yanzu wannan ya kasance yana kan hujja da dalilai daga Ubangijinsa, shine Annabi Muhammadu. Shi ya zo da hujjoji da dalilai daga Ubangiji. Ba a taɓa samun, na taɓa faɗa, Annabi Muhammadu ya samu duniya sadda i bayyana a kanta da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, duk duniya ba a ciwo la ilaha illallah. Attaura an jirkita ta, Zabura an jirkita ta, Injila an jirkita ta, Suhufi Ibrahim an canja su gaba ɗaya. Littafin nan 100 da guda uku haka suke ko? Littafi 10 aka bai Annabi Adam, littafi 50 aka bai Annabi Shisu ɗan Adam. Nawa kenan? Ga 50 ga 10, 60. Littafi 30 Annabi Idris, ga 60 ga 30, nawa kenan? 90. Akwai Suhufi Ibrahim guda 10, ga 90 ga 10, nawa kenan? Kaga 100 kenan. A Taura Annabi Musa, Injila Annabi Isa, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan littattafai 100 da guda uku kan zuwan Ƙur'ani, duk duniya ba a tafiya kan la ilaha illallah, an canja su, an baddala su, an gayyara su. Sannan Allah ya turo manzan Allah duniya, ake so i canja mata tsari, ya kafa la ilaha illallah, musuluntar da duniya gabar da yamma, kudu da arewa. Kuma na sha faɗa ba in jaddada muku, Annabi Adam sai da ya sha shekara 1000 a nan duniya ina ta wa'azi, ina kira kan kalmar la ilaha illallah, da ƙyar isa mutum 40,000 Annabi Adam. Kuma kalli shekara 1000, kalle ta. Ɗansa Annabi Shifu ɗan Adam ya samu shekara 950 yana wa'azi, yana kira kan kalmar la ilaha illallah.
Aka ba shi littafin nan 50, da ƙyar ya tsira da mutum 45,000 masu imani. Sannan ga shi Annabi Idris ya samu shekara 135 yana wa'azi, yana gwagwarmaya akan dasa la ilaha illallah, wanda shi zuwa bi mai shi Annabi Idris zuwa bi yayi, aka kashe shi, aka rayar da shi, aka yi sama da shi, aka dar shi, ya aure, aka aiko shi ci gaba da wa'azinsa, aka ba shi littafi guda 30, ya samu mutum 180,000, aka ce 160,000. Sannan Annabi Nuhu ɗan Lamuku shekararsa 50,000, haka ƙur'ani ce, 950 yayi yana wa'azi, ina kira kan kalmar la ilaha illallah. Kaga wa'annan annaba, kalli shekarunsu gaba ɗaya. To duk annabin da Allah ya ko ba ɗan shekara 100 gaba ɗaya, daga 500, 300, 1000, haka suka yi ta tafiya. Akwai Annabi Sha'aya, akwai Annabi Iliyasa, akwai Annabi Suhununu, akwai Annabi Armaya'u, akwai Annabi Lugu, akwai Annabi Shusha, akwai Annabi Hubaldu, akwai Annabi Afrasim, akwai Annabi Muhammadasar. Ka san ni da yake na dan san annaba kaɗan mala. Eh, na ɗan san annaba kaɗan. Duk waɗannan annabawa ne na Allah wanda sun rayuwa a nan duniya, sun yi gwagwarmaya da dasawa Allah la ilaha illallah. Amma kaga shi Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal ya musuluntar da duniya gaba ɗaya. 23, shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi kenan. Waccan shekara 40 yana gwarzo, mai amana, mai alkawari, mai gaskiya, masanin haƙƙin ɗan adam. Shekara 23 nan su ne na annabtarsa. Amma wannan shekaru 23 ya dasa wa Allah la ilaha illallah, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Me yasa kake ganin Annabi ya cika duniya ko ina a ƙanƙanin lokaci? Allah ya isar da aikinsa ko ina da ko ina. An gane? Shi sa Allah yake goranta musu abin da suke so su yi, kuma suka yi din. Kuma ƙarshen mu'amala Annabi an yi fatawul makata, ya zo ya karɓe makan, ya dasa la ilaha illallah. To shine Allah subhanahu wata'ala yake goranta musu, ya ce ba su mataimaki. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato bayan Allah ya gaya musu wannan ba su mataimaki, ya ce afaman kala ala bayyinatin nan muka ko min rabbihi, ya yi daidai ga wanda yake da gaskiya izo da hujja daga ubangijinsa, zai daidai da wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa shine Aba Jahal, ike ganin fitar da manzan Allah daga cikin Maka shine daidai, wata bawu ahawa'um, suka fi son zuciyarsu. Sai Allah ya ce to masalul jannatul lati uidal muttaquna, misalin aljanna wacce aka alkawarta ta ga tsoron Allah shine wannan sabon da suka bar 'ya'yansu da matansu da iyalansu da dukiyarsu da kadararsu da komai nasu, suka bi Allah, suka bi manzan Allah akan hijira. Allah ya ce to wa'annan mun yi musu alkawari, mun tanadar musu aljanna. Wa'annan Su ake kira masu tsoron Allah. Sadda manzon Allah ya fita daga cikin Makka tsakar dare, ƙarfe 3n dare, aka ce 2n dare, gari ya shiru, duk sahabbai ba sa nan, sai kafirai suna gadi waje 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 waje. Aka je gidan manzon Allah, dama da manzon Allah ya ga haka sai ya ce ina Aliyu? Ice gani. Ce Ali hau nan. Kan gadon manzon Allah ya hau. Annabi ɗau mayafi irfa Ali rufe shi. Annabi sai ya zo bayan ƙyauren ɗakin sai ya laɓe haka, isa kilabuna. Kafirai dare yana suka shigo gidan, sai Abajal dama an gama yankewa, ana zuwa a yi haka da takubba, da kumanda ya zo a soka sai a nutsa annabi, wai shikenan an huta. To ga kuma Aliyu a kwance, ya ce Ali ka zauna akan gadona, Allah duk wani abin ki Allah kakka bari tsallako ya samu Ali. Ali ni da kai kamar Musa da Haruna ne, sai dai babu annabi bayana. Haka manzo Allah ya ce da Sayyidi Ali. Shi yasa wannan gadon da Sayyidi Ali ya hau mutuwa ya hau, amma tunda annabi ne ya sa shi kuma ya ma addu'a, ya san an ba shi kariya, an ba shi tsaro. Sai ga kafirai fa suna shigowa, sa Abajal ya fara fusgo ragayar ɗakin annabi, ya fusge ta, garin alkama izuzzuba itattaka, ya hargitsa komai. Ya ce ai kana jin mu, ka yi shiru. Annabi kuma haka ya kawai ina bayan kyaure yana kallon su, amma azatan su gashi a kwance. Kumanda ake jira ya zo ya aiki, sai ga shaidan ya taho, izo bakin ƙofa ya tsaya haka, dama sai ya zira annabi ido, sai ke kai kawo shi shaidan, anya ko wannan annabin nan ne ya yi shiru ya ƙi magana, shi kuma nan ga annabi a bayan kyaure. Kumanda yana shigowa sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ta nan za ka fita ta gabansu, ka ce waje Allah min baina aidihim suddan wa min kalfihim fa agashaynahum fahum la yubsiruna. Ka ce ai tuna an gama da maganarsu, an sanya wata toshiya a gabansu da bayansu da zuciyarsu da idansu, ba za su je ba za su gani ba, kuma in ka fito ta gabansu Allah ce ba su isa su ganka ba. Shine fa annabi da muke ƙasa kawai sai haka, waje Allah min baina aidihim suddan, sai saki ƙasar kawai sai ta rinka fita tana shiga. Shedan shi fara bacci, bai taɓa bacci ba tun da Allah ya kirkire shi, kawai sai haka. Sai to tun da kaga shedan yayi bacci, ai kowa ya bacci ko? Shedan aka ce fa yayi bacci, ka ko ai kowa ya bacci. Shedan bacci kama duk ayarin su 100 ga su nan da makamai a hannunsu, amma fa duk sun yi bacci. To wannan ta sa annabi ya fito ta gabansu ya fita, yana gama fita sai ga kumanda ya zo. Ku yi makawanya, sai aka yi Aliyu ƙawanya da takubba. Shaidan sai farka ya ce wallahi kun taɓe. Suka ce a shehi ya kai da muke taɓe? Ce ai an taɓe har ni ma. Suka ce to ya ne? Ce ba shi ba ne wannan, wannan yaro ne akan gadon nan, ni tun da nage shiru na san ba shi ba ne, shiru ne muku. Ana yayawa wata ruwayar sai di al'iyaye sai ya gansu ce a me kuke a gida da ba naku ba? Suka ce yaran nan ne dan gidan Abu Dalibi. Sai ko aka fita gabar yamma kudu arewa, annabi da ibar nan ba inda ya je sai gidan Abubakar Siddiqu tsakiyar dare. Ina zuwa ya sallama, Abubakar ce ah waye a tsakar dare? Aisha leƙa ki ga waye. Ta leƙo sai ta ga manzan Allah ta kan katanga, ta koma, baba ai manzan Allah ce ne ya shigo. Annabi ya shigo ce ya nabi Allah tsakar dare baka taba zuwa irin wannan lokacin ba. Sai ya ce ai yanzu Allah ya ba da umarni in fita in tafi Yasariba, za ni Madina. Sai ya ce to suhubatuka ya Rasulullah, zan abotaka da kai gun tafiya ma'aikin Allah, sawuna sawunka. Wannan ta sa Abubakar Siddiqu kaga ibar kadararsa, ya bar ƴaƴansa, ibar matansa, ibar komai nasa, daga shi sai mayafi, ya ɗauki wani takalmi ibe annabi, ya siyo tagoyi guda biyu dirhami 800 8. Wannan taguwar ta manzon Allah kasuwa a wacce ake takama da ita addini, Abubakar ne siyo ta a kasuwa. Ce annabi Allah ga tagoyi guda biyu na siyo su, dama ina sauraron tafiya a kansu, a ɗauki ɗaya. Annabi ce na ɗau wannan. Sai annabi ya dafa ta ce kasuwa a, sai ya sa mata wannan sunan shi manzo Allah. Saboda haka Abubakar Siddiqu sai ya ce ina Suhaibu, ina Abdullahi ibn Urayqidin, ina Abdurrahman, ku zo. Ya nabi Allah ina za mu ce to Abubakar ni ban san hanyar ba, kawai fita zan in tafi, ban taba zuwa Madina ba, ko ban san nan take ko nan ko nan ba. Yace gaskiya ne ya nabi Allah, ai ni na dan santa kaɗan.
Amma mu ɗauki haya wanda zai shiryar da mu zuwa har can garin, mu bi hanyar rafi, hanyar ruwa inda ba a bi, sai dai akwai hawa min, akwai manyan ƙwarika kamar macizai manya, kamar damusoshi, kamar kuraye. Annabi ce wannan ba mu da matsala da su, ba matsala da su, abu wannan hanyar. Wannan ta sa ice da Abdurrahman, kai Abdurrahman, idan gari ya waye ka zama kamini ala nafsika, ka zama mai ɓoye kanka, kai ka yi ƙoƙari ka ga mai mutanen Makka suke faɗa. Za mu je wannan hanyar da ta fito daga Madayyana ta tafi hanyar Yasariba, ta dawo Maka, ta koma Ninawa, to ka miƙe ta, karka karkace, za ka je ka tadda duwatsu ɗuma-ɗuma. Idan kwana ya kama mu a dutsen, a nan za mu kwana cikin kogon dutse. In ko bai kama mu ba daga nan, to ina tabbatar maka sai ka same mu a hanya, sai kai ka da gida. Abdullahi Ƙuraƙin da Suhaibu ce kai akwai dalil, ice kai kuma za ka shirya da mu hanya, kai kuma za ka yi mana raƙumai bayan kwana 3 wannan dutsen na sauri nan za mu je. Iran raba su dai gaba ɗaya. Ice da manzan Allah sai mu tafi. Suka tafi, tafiya ta kai tafiya, kafar manzan Allah jini itare anan duk ya kunkumbura, in ka taba sai ka ji tana yam-yam, saboda bai saba irin wannan tafiyar ba. Tafiya cikin dare kuma ta tilas ta wayannan kafiran. Shi yasa Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu yana da ijtihadi, ina da ƙoƙari a cikin musulunci. Shi yasa a Maka shine farkon atiku minan nar, shine farkon wannan Allah ya fara yan tashi ga barin wutarsa a Maka aka fara yan tashi, ba a Madina ba, shi Abubakar Siddiqu, saboda ƙoƙari da ya a cikin addinin musulunci. Da aka je shi da manzo Allah ya ga annabi ya gaji, yace to ya ma'aikin Allah, ga gari ya waye mana, rana ta fito ta fashe, a gani ya ma'aikin Allah in ba damuwa ko dutsen can za mu je mu taro cikinsa. Sai annabi ce aje. Suka tafi, suka tafi, suka tadda dutse tafkeke ƙato dab, sai ta shige cikinsa gaba ɗaya, sai dai ya ƙura ya sunkuf saboda hazo da yana da wasu abubuwa. Manzo Allah ana zuwa ileka ya ga duhun dutsen, ya ce to Abubakar nan za a shiga? Ce a shiga nan. Annabi zai shiga, ce ya nabi Allah dan tsaya ina zuwa. Abubakar ya ballo reshen bishiya iyaye ya na giza-gizan, sannan i shiga cikin wannan dutsen, bai tunanin duk wani abun da zai cutar da shi i cutar da shi akan ya taba jikin manzon Allah. Haka Abubakar Siddiqu ya i gama ikoro kwarika, kadangaru, kulbobi da makamantansu duk ishare, sannan i murgino wani dutse aka ce itace, ya kai ciki, izo a gaban annabi i shimfiɗa mayafi, i cika da yashi, ije i gyaggyara gun. Ya nabilla a shigo. Annabi i shiga, sai ga ɗan dutse haka sai ya zauna a kai. Abubakar Siddiqu shi kuma yana tsaye, sai ga wannan cikin dutsen akwai ramuka, sai ya ga mayafinsa gida biyu, wannan rabin sai ya ɗaura shi kamar zane, wannan rabin kuma iya gashi gida shida. Idunkule in ya ga rami sai ya toshe, i toshe nan, duk ita toshe ramukan da suke ciki. Sai ya ga manzon Allah yana haka ina gengedi, sai ce ya nabi Allah ko za a ɗan tashi daga nan? Sai annabi ya tashi. Abubakar da ya zauna sai ya kamo kan manzon Allah sai ya ɗora shi a nan, ya ce to kwanta don ka samu jin daɗi. Annabi sai kwanta a nan ɗin, Abubakar ya bacci. Can Abubakar Siddiqu sai ya ga ƙarƙashin ƙafar annabi ana buso wata ƙasa, sai ya tashi a hankali izira ƙafarsa ƙarƙashin ƙafar annabi sai ya toshe wannan ramin. Ashe maciji ne ike yunƙurin fitowa, ya rinka saran Abubakar Siddiqu, saransa ike gumi yake yi. Sai ga wata bakar kunama wulik ta biyo hannun annabi, hannun annabi fari ne kal, sai ta hau kai, sai hannun ya haskaka ta. Abubakar da igani sai ya miƙa hannunsa a hankali ɗora kan hannun annabi, kunama sai ta da hannun Abubakar Siddiqu sai ya mata haka, yawwa, tana tafiya sai ta zo hammata, sai ya riƙe ta, ce yawwa, to ba za ta sauko ba har ta samu jikin annabi. Kun ji masu ƙaunar manzon Allah. Ka san ƙaunar annabi sai ka dage. Kaga shi wannan duk abin da ike yi yana yi ne dan ya kare darajar manzon Allah. Nan ana harbin sa harbin kunama, can ana saransa saran maciji, can jim kaɗan annabi sai gumi ya ɗisan mai, ya kuma ɗisan mai, sai ya buɗe ido, sai ce Abubakar lafiya? Sai ce a lafiya, ci gaba da kwanciyarka. Sai ce a'a da wani abin. Annabi sai ya miƙe, sai ce Abubakar tashi in gani. Ina tashi sai macijin ya daka tsalle ya fito daga ramin, ya fasa kai haka a gaban annabi, ce kai ya kasaru shugaban masu imani a gun Allah.
Sai ce wallahi nabi layi, ƙanshin annabtaka ne ijanyo ni daga cikin rami, na zo in jaddada gaisuwa ta gare ka, sai aka rufan ƙofa saboda sara hamma na ji ciwo a bakina. Abubakar, ka ji abin da ya ce? Ice eh, na ji dai na ƙara. Sai annabi ya gaya ma abin da ya faɗa. Ice to ya nabi Allah, tunda mun yi tarayya da shi akan ƙaunarka ne, ni akan san ka na hana shi fitowa, shi kuma akan san ka isare ni, kaga sun haɗu ko? Sai ce to na yafe masa. Shi yasa mai san annabi da mai san annabi yafe juna suke, ba a gaba. Kaga da wannan dabba ce amma ta faɗi wannan, Abubakar shi kuma ibata wannan. Annabi sai ya ce da Abubakar Siddiqu, to me a hannunka? Sai ce ba komai. Sai ya ɗaga hannun Abubakar sai takas, sai kunama ta faɗo har ta su matuni ta bar duniya. Annabi ija wannan ɗan kunnuwan nata guda biyu, ya girgiza ta, sai ta tashi ta miƙar da ƙarin nan nata. Iske ya kika sari shugaban masu imani? Ita ma inda macijin ya faɗa ka ta faɗa. Ya gaya Abubakar, Abubakar ita ma ya ce ya fi mata. Sai annabi ce to ku yi alƙawarin daga yau ba za ku ƙara saran wani ko harbin wani ba. Suka alƙawari, ce to ku ba nan ku yi tafiya ku. Suka tafi. Sannan sai ga wa'annan kafiran, su Aba Jahal, su Utuba, su Umayyatu, suna tsalle suna ihu. To dama shi Aba Jahal a lokacin sunansa Amr ibn Hisham, ba a ce ma Aba Jahal, yana irin duban nan haka, dan kwafa ne dama shi. Da aka zo mararraba suka ce to Amr ibn Hisham, buga mana ina annabi ya waccan hanya ibu, ko wannan ko wannan ko wannan. Da ibuga ibuga sai ce a'a, bai bi waccan ba, bai waccan ba, bai wannan ba, yana duwatsun nan. Daga nesa Abubakar ice wallahi sai ya nuno fuskan mu a cikin dutsen. Sai aka to nan dutsen fa duwatsu ne guda shida. Ana zuwa aka ce to buga wannan dutsen suka shiga, ko wannan ko wannan ko wannan. Ya buga sai ce yana wannan na tsakiyar, inuna inda annabin yake ciki. Suna towa sai Allah ya tsirar da wata bishiya da ake ce mata Ummu Gilani, sunan bishiya kenan Ummu Gilan. Sai ta tsiro a bakin gun. Suna zuwa kusa da gun sai Allah ya fitar da kwai guda biyu na daji, nan kwai biyu, nan kwai biyu, ga kurciyoyi guda biyu sun hau kai. Sai Allah ya dasa ankabot, gizo-gizo a tsakiyar kurciyar, yana saƙa ƙes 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 ƙes, ya yana fuskar gun, ga kurciya manya guda biyu, ga gizo-gizo. Utubatu ɗan Rabi'a bautar gizo-gizo yake, Walid ibn Gida ina bautar kurciya. To kai Abajal su allolinsu ne wa'annan. Ka san ko ba za a taba musu alloli ba, ka san Allah hikima ne da shi. Sai ya tsoro da abun da suka ce Allahnsu ne, sai ya tsoro da su a bakin kogon. Ana zuwa buga ya ce suna nan. Utubatu ya kai cito a nan Allah na ne akai, kuma ka san ba za a tashe shi ba. To shi Allahnsa ne, ai ka san ai wuqayatul lahi ne ko kiyayewa Allah ce, tsarin Allah ne. Suka ce ya za a yi? Sai shi Walidu ice ai wannan gizo-gizon ma daɗewarsa. Sai ya faɗi kalma akan annabi alayhi salatu wasallam wacce ba a maimaitawa. Shi ma wannan ya faɗa. Suka ce ga gizo-gizo ya saƙa, mu da muka biyo shi daren jiya, jiya fa ina gida, ya a wannan daren gizo-gizo zai saƙe kurciya, ga sun yi kwai guda biyu, kawai dan kaga allolinmu ne to so kake mu tashe su kenan. Suka leƙa suka leƙa. Abubakar Sadiq ce ya Nabila, wallahi da ɗayansu zai sunkuya ya sosa kafasa la'abasarna da ya gan mu. Annabi ce ya Abubakar, ma zannaka bil isnaina Allahu salisuhuma, me zatanka da mutum biyu a kogo Allah ne na ukunsu. Shine Allah ya saukar da aya, iz yaqul sabi la tazan inna Allah ma'ana. Kar kai bakin ciki Abubakar Sadiku, Allah mu yana nan tare da mu, ba abin da zai same mu. Ƙarshen mu'amala haka suka ihu, anta Aba Jahal, kai uban jahilai ne. Aya nan suka samu wannan suna, uban jahilai ne kai. In bar da jahilci ina kurciya za ta yi kwai a nan, annabin yana ciki za ta shiga, ai tashi za ta yi, gizo-gizon ma ba zai yi ba. Suka ja suna ihu suka fita. Sannan manzo Allah aka kawo musu kaya suka ɗau hanyar ta Madina. To kaga a nan da wa'annan kafirai masu fasaha ne da basira, to duk abun nan da manzon Allah yake nuna musu da tuni sun yi biyayya gare shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake jan kunnen su, yake jan hankalin su. Ka san su kafiran duk abin da annabi zai musu ganar da su ga wata hanya ta tsari ya musu. Ka san kuma Allah ya kaddaro sai ka shiga wuta fa, sai ka shiga wutas. Allah ya tsara sai sun shiga cikin wutar jahannama. Abajal da aka yi manzon Allah fa haka ya rungumo annabi haka, Ice Abdulmutallib, Abu Talib, ina Hamza, Abu Lahabin. Wallahi tun da gidan Nizari yake, gidan Kusayi, gidan Abdulmanafi, ba a taɓa haihuwar wani ɗa kyakkyawa a nan gidan ba kamar wannan ɗan da na rungumo shi. Abdulmutallib, ga ɗanka, ɗan nan kyakkyawa ne, ina son shi, amma duk duniya ba miƙin manzan Allah kuma kamar shi Aba Jahal ɗin. Ka san ai bala'i ya kai bala'i, ka riƙe mutum har ya girma a gabanka, har ya taso ice annabi ne, duk tambayar da suke wa manzan Allah ya ba su amsa akai, duk mu'ujizar da suka sani ma baka santa ba sun yi wa annabi ya ba su amsa akai, amma ba su yadda ba. Wacce ma ba a yi ya yi musu. Akwai lokacin da Annabi Muhammadu yana kan dutsen haka a baka bai sun a zaune, sai ga Abajahal su Utubar su da yawa suna zuwa, suka ce yawa dan wajen Abdullahi, ka ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ka ce sama da ƙasa na Allah ne. Haka ce ice ƙwarai, sama da ƙasa duk na Allah ne, shi ya tsaye da sama ya tsaye da ƙasa. Suka ce to mun yadda, amma za yi ma wata tambaya yanzu ka ba da amsa a kai. In dai yana da iko da sama Allah, kuma duniya ta sace duka ko ice duka, to abun da muke so da kai, muna so ka roki Allah yi mana ruwan sama, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, ba haddari, kawai mu ji zu. Ka ji wasu kafirai, ka san kafiri kafiri ne ko? Sai manzo Allah ya ce a ai ba wani abu ne, dama shi haddari da yake haɗowa Allah ba ya zalunci. In aka haɗo haddari, Allah ya ce da mala'iku a turo girgije, mai kaya a waje i gyara, mai shanya ya ɗebe, wanda ya tara kayansa na siyarwa a jiƙa maka kai tsaye. Allah ya ce ba mu haka, sai mun ba da alama, in ka ƙi ruwa ya jiƙa ma kai ka janyo kanka, ka san Allah gaskiya ne. Ka ji fa dalilin ma haddarin ma ba. Yace ai ba nan. Suka ce to mun ji ruwan, ai ruwan ba wa'annan tarkacen, ba iska, ba walƙiya, ba haddari, kawai ruwa izuba, mun taɓa gani ba a duniya. Annabi ce to ku bari zan gana da uban. Abajar ce ba wani ba inda zaka kuma sai an yi ruwan. Ka ji abin da suka masa. Shikenan ana nan jum kaɗan sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka gaya mu za a yi ruwan ba haddarin, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, amma duk wanda yake maka sai ya zo ƙofar gidanka zai sha, in bai zo nan ba sai Allah ya halakar da shi. Annabi ya miƙe, shukuran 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 shukuran. Abazar ce ba yi ruwan ba, ce ai ku tsaya ku ji labari, Ubangiji na ya ce za a yi ruwan ba iska, ba hadari, ba tsawa, ba walƙiya, amma duk wanda yake maka sai ya zo ƙofar gidana zai sha, in bai zo ba zai hallaka. Abazar ce ai ko za a hallaka da yawa, wai ai ba za shi ba, shi ba za shi ba. Annabi ce ai shikenan, Allah na magana ɗaya yake, za a yi ruwan zai tafi. Abazar ce ba fa inda zaka, in kai ka wannan ruwan aka fara. Ana cikin haka sai dan yabi yabi yab, sai kwal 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 kwal, sai annabi to ga alƙawarin Allah nan, kun ga ba haddari, ba iska, ba walƙiya, ga ruwan nan ya to. Suka ga abu kawai a sama ike gashi nan ya fara alama. Sai annabi ce to ko ban da suka ce eh je ka. Annabi yana zuwa ƙofar gida, sahabbai suka zo aka taru shimfiɗa i zauna. Kawai ruwa fa ya fara fa zu kawai zuba yake. A'a, sa Abajar suna can, ruwa ya cafa ƙwauri izo ciki, Utubatu ice Abajar kanmu da ka ta tasan muje. Mu je wajensa kawai. Sai ya ce a'a, ai ni daga nan ba inda zani, in za ku je ku je. Utubatu ya ce ya Walidu ya ce a mu je kawai. Suka to sai ga su facal facal, ruwa iya nan yana jan su. Suna zuwa suka tadda sabai akan shimfiɗa ga annabi, ruwan ko kwas bai taɓa sabai ba bare manzon Allah, kuma ga ruwa ko ina gudu yake a Maka. A'a, can jum kaɗan Abajal ruwa ya kamo iya nan ya to nan, yaransa sai Asi dan wani suka ce shugaba za fa a halaka. Sai ya ce to ni ba zan je da kaina ba, ku rinka jana ina dagewa haku kai ni gabansa. Eh ga yaji wai dai ai sai dai sai wannan abin sai gaddama ba, ai shi ne jahilin ai. To wannan ta za ƙarshen mu'amala su Utubat suna tsaye ga kafirai an taru ga sabai an cika ana ta al'ajabi. Can sai ga Aba Jahal, yaransa ne fa ba su isa zo kusa da shi haka ba.
Amma ɗaya cafi hannunsa na dama, ɗaya nagu, ina ja suna janyo shi a ruwan, ina ja aka zo. Annabi ce kowa ya zo? Ya ce ka gani fa ba dan kai na zo ba, kai ku gaya ma janu kai ai ja shi muka yi muka kashi. Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Rabi suna kallon Abajar sun san wannan tsarin sa ne, shi yasa su ja shi, ba su isa zo kusa da shi ba. Irin yaran nan, irin yaransa ne, irin wanda daga nesa suke faɗuwa gabansa. Kaga kuwa yaron ka ya cafo ka ya janyo ka, ai ka san kai ka sa shi. Sai ga Abu Talib ya fito ya ce kana ina? Ya ce kar a ga wa'annan, kar ka dakata su, in an dakata wa'annan mutuwa za a yi. Ka roƙi Allahnka mai karamci ne ya ɗauke ruwan nan, ai sun gani dai. Sa Abajar suna tsaye can, annabi koma gu ɗaya addu'a, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce wannan ruwan fa ya tsaro sai an yi sati ana irinsa. Sai ce Amina kaji yanzu Jibril ya zo. Allah ya ce kwana 7 za ana wannan ruwa. Wato ba ce ai Abaja duk kai ka janyo wannan. Eh, kai ka janyo wannan matsalas. Wai shi janyo wannan matsalas. Kaji ba duk kafir duk irin zuciyarsu ɗaya, amma shi i janyo. Sai Abu Talib sai ce ai na san lokacin da kana yaro mun je shayar ruwa da kai, mun hau kan dutse muka ce Allah dan wannan ɗa mai albarka Allah kai ruwa, Allah ya mana ruwa. To kar ka duba mu ka ce dan kai Allah ya ɗauke ruwan, kai za ka ce. Ka ji abin da ya gaya masa, yu'allu bihi difilan wa yunhalu. Haka mai ishirina ma ya ce dama an nemi shayarwar ruwa da manzon Allah ɗifilan yana ƙarami a zamanin, an ce a lokacin shekararsa 7, aka ce shekararsa 9, aka ce shekararsa 12. To shine manzon Allah, shi sa ƴan uwa duk roƙon Allah da za ka yi in ka ga yaƙi tafiya baka sa manzon Allah a ciki ba. Kar ka sake kai addu'a ma ka tashi baka sa manzon Allah a cikin addu'arka ba, kai ma ka san ba inda za ta je addu'arka. Kaga annabi da kansa ita wasali da kansa a wannan gun. Abu Talib ya ce ka roƙi Allah dan kai ya ɗauke ruwan ba dan kowa a nan ba. Annabi da ya koma gu ɗaya ya ɗaga hannu haka ya ce ya rabi a kalle ni ka a kalle su, ruwan sai ya tsaya cak kan a bashi umarni. An kalli annabi ko ba a kalle shi ba? Ruwa ya tsaya cak. Ga Jibrilu. Allah ya ce me kake so a yi? Ce ya Jibrilu, ce da Allah ja ruwan daji. Ana kallon ruwan shu ya rinka tafiya kawai daji yake, daji yake na cikin gari kuma ya zaizaye katangu, wasu sun faɗi, bishiyoyi sun faɗi, kayan amfanin gona ya lalace. Abu Talib ce to kaga waɗannan duk gaye sun sa sai an yi fari. Ce a Amina a yi shela, duk wanda ishuka ko yau ishuka ta aka yi ruwan nan a yau, gobe in fita da safe a girbe, kowa sai ya ɗebi amfanin gonarsa. A'a, kamar da wasa aka sanar, Abajal ce to kuma haka yi tsoro da shi. Yanzu wannan alkamomin da aka shuka gobe za a yanka, ce shi ya faɗa kuma ba taɓa je ƙarya ba. Tun kan aiko shi baya ƙarya, bare kuma ya zama annabi. Abajal ce shikenan za mu gani. Asuba farko da asuba fa kan magari waye sai ta bi leƙa gona, igalin gona sun kuf, alkamarsa ta nuna yanka kawai za a yi. Sai dagun matarsa ya ce yaron nan fa dole irin jaye mu. Kin ga yanzu wannan abun aka gani kin ga kunya za mu ji. Mu da ma bai mana wannan ba, iban mu ma da wancan abun da ya mana kawai ya isa mana. Eh kai Abajal aka waye gari dabino yayi, alkama tayi, ruman yayi, inibi yayi, duk abun da aka shuka an wayi gari ko ina, duk inda ka je a Maka gu shar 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 ko ina yabanya ta fito kuma ta nuna ɗiba kawai ake. Ba a taɓa samun shekarar da Maka ta ni'ima kamar wannan shekarar ba. To da Allah da mutanen suna da rabo ya za su yi? Ai sai su bi manzo Allah, sai su bi shi. Duk abin da aka tambaya ya biya, ya ba da amsa akai. Allah ka samu dace. Na'am. To Allah ya ce a cikin wannan sakamako da Allah zai wa masu tsoron Allah fiha, sai ya ce a cikin aljanna anharun, akwai wata ƙorama min ma'in gaira asin, wato ƙorama ce ta ruwa tatacce, wannan ruwan baya wari, baya ƙarni, baya tsami, baya canja kansa da kansa. Allah ne itace shi ya ƙera maka ruwan da zaka sha. Shi yasa duk abin da ke cikin aljanna, mala'iku ma tasowa suka yi suka ga aljanna Allah kawai.
Yace wannan ni'ima ta ce na tanada ga 'ya'yan Adam da Adam. Dan mutane Allah ya kirkiri aljanna, ba dan mala'iku ba, ba dan kansa da kansa ba, ku dan ku yayi ta. Kaji wata hikima ta Allah subhanahu wataala. To ya ce a ciki akwai wannan ƙorabas, wannan ruwa ne tatacce, wa anharun, Allah ce wata ƙoramar min labanin, ta nono ce, nono kindirmo tatacce wanda ake ce masa madara kenan. Ba daga jikin dabba saniya ko raƙumi Allah ya tatsa ba, Allah shi ya ƙirƙiri wannan nonon da ƙudurarsa kawai. Ya ce wannan nono ne saboda masu shan nono. Ka san ko nonon da aka ce Allah ne nono, nonon Allah ne ya ƙirƙire shi na sha. Ai ka san yaya nonon yake. Ka san nonon daɗinsa ya isa. Allah har na ɗan jigar ɗinsa a bakina. Ai ka san zai daɗi ko? Madara ce. Allah ka samu dace. Allah ka yi mana rahama. To Allah ya ce wannan nonon lam ya tagayyar ta'amuhu, ɗanɗaninsa ko baya canjawa. Ka san nonon nan dukkansa in ka je kwana 3, 4, 5, je ka buɗa kai kallo, duk tsarin sai kaga ya canja gaba ɗaya. To amma shi wannan Allah ya tanda, Allah ce ɗanɗaninsa baya canjawa. Wa anharun, akwai wata ƙoramar min khamrin, ta giya ce lazzan gawa, ay lazzatin li sharibin, mai daɗi ce. Allah ya ce giyar da ne muku mai daɗi ce ga mashaya. Saboda haka ina mashayan giya, ga giyar gaskiya. Ga giyar da Allah ya faɗa, ba ta sa maye, ba ta canja hankali, ba ta sa ka ɗage. Ka san giyar nan an sha ɗage ake. In ka sha ta gusar da hankali sai ga kana tafiya gun yana rubuta, sai ka rinka takawa da kyau, sai ka ji ka dirdir kuma kake. To ta Allah ba irin wannan bace. A Allah ya tandi giya ne, kuma Allah ya ce wannan giya lisharibina, ga mashaya muka tande ta wanda bai sha giyan nan duniya ba. Dan manzo Allah ya ce in ka sha giyar duniya nan ta jirkita maka hankali, daidai kake da mai bautar gunki. Kaga mai bautar gunki menene sunansa? Kafiri. Yace kuma in ka sha giya ta gusan ma da hankalin gabarin jikinka, Allah subhanahu wata'ala zai sa shaiɗan ya jima'i da kai kamar inda namiji yake jima'i da matarsa akan gado. Kaga ya mai da kai ɗan luwaɗi kenan. Wannan ya sha giya ta gusan masa da hankali, ya je gaban Allah ko zai sallah ko ma ba zai sallah ba, zai kwana 40 Allah yana tsine masa albarka. Sannan ma'aiki ce la'anallahu khamra wa sharibiha wa saqiha wa asirha wa mu'tasariha wa hamilaha wa mahmulatun lahu wa akilu samaniha. Allah ya tsine wa giya da mai shanta da abun da aka matsa giyar da asalin wanda ya matsa giyar da kuma wato mai dakon giyar da mai shayar da giyar da abun da aka ɗora giya a kansa da wannan ma ya ci kuɗin giya kawai, duk gaba ɗaya Allah ya tsine musu albarka. Sai dai wannan itu ba, na san Allah zai gafarta masa kuma zai masa afuwa. In ka zamo kana sha ka ce to Allah wannan giya dai na riga na sha, amma ai mun afuwa ba zan ƙara shan ta ba, na tuba Allah a yafe mun. Allah take zai yafe maka zunubanka. Shine ka'idar Allah dama. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce to wannan giya mun tar ga masu sha, wato ga masu shayarwa. Wa naharun, wata ƙoramar min asalin, ta zuma ce musaffa, tataccen zuma wanda baya liƙe haƙori, baya cutar da haƙori, baya sa wani abu, kuma ba harza ce da shi za ka yi ta tauna ta ba, a'a, yadda za ka sha ruwa haka za ka sha zuma, kuma zai daɗe gyara ma fata, gyara ma jiki, ko ba za ka ji ya mammanne ma haƙori ba. Kuma dama aljanna an san ba a cuta. Misali a ce za ka sha giya, za ka sha zuma kamar cikin tulu, cikinka ba zai kumbura ba, tunda kaga ba za ka yi kashi ba, ba za ka yi fatsari ba, ba tusa, ba mazi, ba wadi, ba mani, ba komai, ba abin da za ka yi, kawai gyaran jiki zai maka. Kaga kenan duk abin da Allah ya maka, dan an ce dan aljanna ana shafe adduburan sama gaba ɗaya. Kana shiga aljanna akwai inda za ka zauna a gun, kana tashi an gama an shafe, ba taɓa ka za a yi ba, a wajen ne kana zama dama Allah ya bashi umarni sai ya shafe maka. Shi sa duk abin da yake na matsala ne babu shi a aljanna. Tunda ma'aiki ya ce Allah bai tanadi gun tsartar da yau ba saboda tsarkin aljanna da tsarkin ɗan aljanna aljanna. Shi sa duk musulmi mumini burinsa Allah ya bashi aljanna, Allah ya masa rahama. Shi sa kullum ma'aiki ce in kun tayi neman tsari, ku nemi tsari da wutar jahannama. Wato in ka zo addu'a kar ka sake kai addu'a baka nemi tsari da ita ba. Allah ka raba da wutar jahannama, ba na ƙaunarta, Allah ka raba da ita, Allah kai mun tsari wutar jahannama, Allah ka raba da ita. Sai Allah ce da mala'iku gaya mata, sai aje a ce ke wutar jahannama, akwai wani awwal yana nan ya ce ba ke ba shi ba shi ba ke. To ana gaya mata sai ta kumbura ta kumbura, ta ce ya rabbi yanda baya so na nima ba na ƙaunar Allah kar ka sashi a cikina. Wai ita nan wai mara mata. Kai kuma dama haka kake so, kada Allah ya saka ka a ciki. Manzo Allah ce in zaka roki aljanna ka roki jannatul firdausi, ka ce Allah ka ban aljanna firdausi, Allah dan rahama ka kai mun afu, kai mun rahama, ka ban jannatul firdausi, Allah dan afuwa kai mun afuwa, dan gafara kai mun gafara, dan rahama Allah kallace da rahamaka ka bani jannatul firdausi. Sai Allah ya ce da mala'iku gaya mata, a gaya jannatul firdausi, sai ta kumbura ta ce ya rabbi wannan bawan da ake ƙauna ta ake so na, Allah ka sashi a ciki na, Allah ka aiko da shi guna, Allah ka sashi a ciki na. Dama ka ya kake so, ita ma nan wai rama ta yi, Allah ya saka ka a ciki. To kai kuma nan dama kana ta roƙon Allah. To in aka tashi baka sai a ba ko jannatu adanin, ko jannatul huldi, ko jannatul uliya, ko jannatul jalali, ko jannatul ma'awa, ko jannatul na'imi. A cikin dai aljannatan nan takwas, jannatul firdausi aljanna annabi Muhammad ce, rufin ta al'arshin Allah, ita ta karɓo ni'ima daga Allah sannan ta fesa kowa. Ka tsarin ta, shi yasa annabi ce ka neme ta sai ka samu ta kusa da ita. Ita ake nema, ita ce ta manzo Allah. Yasa Allah subhanahu wataala sai ya siffata yanayin yanda abincin aljanna yake fannin na sha, ga sunan ɗai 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 guda biyar. Walon fiya min kulli thamarati. Allah ya ce kuma a cikin aljanna duk wani ɗan ice da ka sani a nan duniya in dai mai kyau ne, to Allah ya ce mun yi mashi a aljanna, yana nan. In dai ɗan ice ne wanda kake tunanin wannan daddaɗa ne, wani ma sai dai ka gan shi baka isa ka sha shi ba dan baka da kuɗin sha. Allah ya ce to ai mun yi tanadin su, suna nan aljanna. Akwai itacen duba, icen duba Allah ya dasa shi biyadul qudrati, hannunsa na iko na mulki na isa, Allah ya dasa shi aljanna, yana cikin jannatul firdausi. Amma kowace aljanna akwai ganyen wannan icen duba din a ciki. A cikin wannan ganyen komai ike reras. An ce kowane falle ɗaya fi Kano naka kai kadai, yallaɓai. Kai kadai ne wannan fallele, komai akwai a jiki. Kai wato Allah gwani ne. Allah ya ni'imuta aljanna da ni'imomi iri-iri. Idan ka zo kana son canja kaya, tafin ne kawai wannan ganyen za ka tafa haka, sai ga an zuƙe na jikinka. Ka san ɗan aljanna in ya kwaɓa riga ai yayi aiki. Allah kuma ya ce ba kai ba aiki, ko ibada ba za ka yi ba, ka yi alwala ko ka yi sallah ko babu. A nan duniya ne aka ɗora ma, ka yi ƙoƙari ka ijtihadi, ka je ka samu fiye da abin da ya gaya maka. To ka ji tsari. Saboda haka a cikin aljanna ba a cire kaya, tafa za ka yi kawai sai ga irin kayan da kake so sun shigo maka. Idan nono za ka sha ko madara, danna za ka yi sai ta feso ma ga su nan. In ka ce nono zan sha, ka matsa su gaba ɗaya ka kamfato, to nono ne kawai. Yaranka a cikin aljanna mala'iku ne, ba mutane ba ne. Ba za a baka mutum a ce ma yaro ba, ba nan duniya ba ne. A can mala'iku ne yaranka, su ne sabis ɗinka. Duk abin da za ka yi amfani su za ce ai nan ne wajen, nuna ma kawai za su yi, da sun nuna ma sau ɗaya to dama ka sani shikenan, sun gama aikinsu. Idan abinci za ka ci kana son nama kala-kala, sai su danna, kana dannawa sai watso maka nan kifi, farfesu, kala-kala. To Allah ne ya kera su. Allah in kayan ciki kake, duk abin da kake so zai watso gashashe, kuma fa Allah ne ya dafa ma da kansa. Duk abin da ike aljanna Allah ne maka shi. To bawan Allah, in baka dage ka samu aljanna gun Allah bayan an yi asara. Kisa kullum ake son mumini cikakke, cikakken mumini yayi ƙoƙari ya ijtihadi ya samu wannan aljanna da manzon Allah yake siffata ta ɗaya bayan ɗaya, kuma ice ga hanyar da ake bi a same ta. In kana sallaka guda biyar, Watan Ramadan ya zo ka yi shi, kana zaune da iyayenka lafiya, a'a, makota kana zaune lafiya da su, magana ta ƙare. Na faɗa jiya, ka samu hanya aljanna. Addu'a kuma dama kana ta yi, Allah ya rufa maka asiri, magana ta ƙare. Ta nan ake samun hanya aljanna. Amma idan ya zamo za ka ci kayan wancan, ka danna kayan wannan, ka haɗe kayan wannan, komai yake haram taho in ci, to ai kaga ana ake samun matsala ko? Yawwa, in wani haƙi ne na Allah zai iya maka afuwa. Shi sa to Allah subhanahu wataala ya sifata aljanna da wanda za su ga cikin aljannas. Allah ka samu dace. To Allah subhanahu wataala ya ce akwai a ciki duk wani ɗan ice, wa magafiratun, Allah ya ce akwai gafara liman taba, ga wanda ya tuba qabala mauti, tun kan mutuwa, samir rabbihim, daga ubangijinsu. Allah ya ce to yanzu wanda muka shirya ma wannan ni'ima yayi daidai kaman huwa khalidun fin nari, yayi daidai kamar wanda zai dawoma a cikin wuta? Amsa, ba zai daidai ba. Su waye? Irin su Abajal da makamantan su ne suke dawoma cikin wuta ta Allah. Allah ya ce ana shayar da su wani ruwa, sunan ruwan hamiman. Can yi ce hamiman waga saƙa jaza'an wifaƙa. Allah ce wani ruwa ne na mugunya, idan aka ɗiba aka bai kafiri aka ce sha, idan ya hakan ya sha sai fuskata kwalaf sai ta zuba a ciki. Allah ce ka roƙa mun baka, sai ka sha. Sai ruwan ya je makogaro, manzo Allah ce sai ya daskare a makogaran. Sai Allah ce amayo da shi, mala'iku su sama wani abu su zunguro ƙasanka, ka yi yunƙuri hanjinka i fito ta bakinka, a janye wannan ruwan da ya daskare, sannan a mai da kai a ce fazuqu falan nazidakum. Amma innal muttaqina fa jaza'an, haka Allah ya ce. Shi mai tsoron Allah, Allah ya ce mun baya sakamako jaza'an wifaqa, wani irin sakamako wanda ya dace da shi. Shi ma wancan kafirin sakamako ne wanda ya dace da shi. Shi dama ya ce ba Allah ba wata alkiyama, ƙarya ne, to ga ta tazo. Shi ko mumini ya yarda da Allah, ya bi shi, ya mabiyayya gwargwadon iko, kusakuransa ya tuba, Allah ya gafarta masa. Ka ji saɓaninsu da mumini da kafiri. Shi sa Allah subhanahu wataala sai sifato irin abubuwan da zai wa mumine, kuma ga abin da zai wa kafirai. Allah ya ce wannan ruwan in sun sha faƙaɓa'a am ahum, zai daddatsa hanjinsu, ikarkatsa ikarkatsa. Mutuwa ce babu, ba dai mutuwa ake takama ba, to mutuwa Allah kashe ta yake. An kashe mutuwa, sai dai azaba kawai za a ɗanɗana. Kisa Allah ka tsare mu, ba a mutuwa. Na'am. To bismillah.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
To Allah ya ce wa minhum, daga cikin munafukai, man yastami'u ilaika, akwai wanda ike zama a masallacinka na Madina ya karkato iji huɗuba, hatta iza kharaju min indika, in sun fita daga gun huɗubar da kai, qalu lil ladzina utul ilma, sai su ce da waɗanda aka ba su ilimi, ma za qala anifan, me wancan ya faɗa ne anifan ɗazu, me kuka je kuka ji a gunsa a masallacin nan, me yake cewa? To wannan yake da Allah, in ka zo ka kulla abun da za ka kulla, sai Allah ya ɗauko magana ya warware ta ga manzan Allah. Zuwa kai fa ka ji, bayan ka ji kuma sai ka je ka samu waɗanda ba addinin suke ba, sai suke tambaye ka, kai ya ka je gun mutumin, eh, me ka ji ya faɗa a masallaci? Sai kuma abin da annabi ya huɗu ba ya tsorata ko kuma ya bushara da shi, sai kuma su ɗebo wannan magana sai a zo a gaya waɗanda suke ba musulmi ba ne. Shi ake cewa munafiki wannan, wanda ga shiga annabi zuciyarsa ta ƙi karɓan manzan Allah. Shi sa na sha faɗa Abdullahi ibn Ubayyi ibn Saluli ra'asul munafiqina, duk wani munafiki na duniya a bayansa yake. Ga in kai sallah a masallacin manzan Allah raka'a biyu a bayan annabi, lada 100,000 za a baka duk raka'a biyu. Shi.
Shi sa sahabi kullum yana da lada 500,000. In ko ka bi sallah a nan duniya ba a bayan annabi ba ko a bayan waye, ladan nan 25, 27, an matsa kora 700, ta je ƙarshe 770, shikenan an gama, an rufe. Amma shi manzan Allah in kai sallah a bayansa za a baka lada 100,000. Ko laifi ne da kai, in dai ka zo wannan bayan na annabi ka ce Allahu akbar, kan a gama sallar tuni an fidda kai daga cikin zunubi, ka koma tamkar lokacin babu ka tafe ka. To a ce ka zo bayan wannan kai sallah kuma ka shiga wuta, ai kaga ko munafincin ba ƙarami ba ne. Shi yasa aka ce man ra'asul munafiki, wai sarkin munafikai ma sunansa kenan. Kuma gashi a fadar manzan Allah. Ka san da annabi yo hijira ya shigo Madina, kowa yana murna fa, mai gida fidda kowa, ana ta murna, ana kaɗe kaɗe, ana tara annabi, ɗala albadaru alaina min, ana ta waƙe. Matan Banu Najjaru kowanne da waƙar da suke, waƙa ta fi 100 wacce aka yi a Madina ta taron manzan Allah. Ana ta tumame, wani kamar ransa ya fita saboda murna. Shi kuma sai ya tafi gida ce ai mu zuwan wannan bai zame mana alheri ba, in ji ɗan salula kenan. Hakimi wai za a yi masa, to kuma annabi ya zo, wani hakimi za a yi ma? Kaga ba zai ba. Sai aka ruguje wannan hakimancin. To wai rushewar da aka yi shine bai ji daɗin zuwan manzon Allah Madina ba. Kaga tun daga nan zuciyarsa kawai sai ta sami tsatsa, ta dirawa ƙiyayya ga annabi, yake ta ƙin annabi. Kuma na faɗa na sake faɗa, akwai lokacin da za a yi sallah bayan annabi ke zo haka, ya ku sabai, ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Ya sallah a bayan annabi, ya matsa annabi ma har mayafinsa ya nemi ya taɓa jikin annabi. Sai an yi sallama, Jibrilu zai ce Allah ya ce a gaya ma fa wannan ɗan wuta ne, ka kula da shi. Ka ba annabi sallah a ce ma ɗan wuta ne, ai ka san bala'in ya kai bala'i, saboda zuciyar ta ƙi annabin. Annabi ya fito za a yi tafiya, ya kwaɓa takalmi, Anas ya karɓa, ɗan salula ya ƙwace. Haba Anas, ka yi shara ta gidan annabi, ka share masallacin Annabi, ka yi cefanen gidan annabi, ka share inda dabbobin annabi suke, duk albarka annabi kai kaɗai za ka ƙwace, mu ba masu. Ya sa takalmin annan, annabi ya kalle shi haka kawai, ya ci gaba da tafiya. Annabi zai sa takalmin ya sa masa. Jibrilu zo ce annabi Allah ce a gaida kai, ba riƙe ma takalmi ba, ba sa maka ba, ko taka ma ya kafarsa, Allah ya rantse da zatinsa dan wuta ne wannan mutum. Kaga hadimi guda, hadimin ma'aiki ka ci wuta, ai kaga bala'in ba ƙarami ba ne. An je yaƙi an dawo, an samu gurasa sha'ir ta hadiya. Sahabbai suka ce amma aikin Allah kwana 4 ba mu kasa komai a bakinka ba, ka taimaka mana ka ci wannan za mu ji daɗi. Annabi karɓa zai ci, ɗan salula ya dafa hannunsa, ice kai albarka hannunka albarka, kai arziki hannunka arziki, kai haske hannunka haske, kai daraja hannunka daraja, ina so wancan albarka abun hannunka. Annabi ce karɓi, ya karɓe a hannun annabi. Sahabbai suka zo nan, ko ba dama su man magana, ga shi ga manzon Allah. Ya ɗau abun ya ci. Jibril ya zo, ya nabi Allah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, ba gurasa ka bashi ba, Allah ce ko tauna maka ya kaɗe, Allah ya rintse da zatinsa sai ya dangwala shi a wutar jahannama. Jibril zai tafi, ce Jibril zo man, wai wannan bawan Allah mewa Allah ne? Sai ce ya nabi Allah, wallahi zuciyarsa ta ki karɓa ka har yau, duk wannan abun da yake ma ƙarya yake. Shi kuma Allah inda yake kallo zuciyar, to kaji matsayinsa, zuciyarsa ta ki yadda da annabi. Shi yasa har yanzu ko sa aka ce salati 10 ga annabi, sai ka ji zuciyarka ta ƙi karɓa annabi da wannan, to akwai tsatsa, akwai kuskure a ciki, akwai matsala, an samu matsala ba ƙarama ba. A to wannan Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu wa sallimu. To wannan Allah ike yi, mala'iku suke yi, ya ce ina masu imani ku zo ku yi. Aka ce kaza, sai ka ji a zuciyarka bai ma daɗi ba, ka san ko ba a ce ka samu matsala ba, ka samu matsala. Yasa shi annabi daban yake a gun Allah, in dai Allah ya ce kaza an gama, annabi ce kaza an gama. To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa daga cikinsu akwai wanda zai zo iji huɗubarka, amma idan ya fita daga wajenka sai ya ce da waɗanda aka bai ilimi, me wannan ya gaya muku ɗazu ne, wai dan su ji me ya faɗa. Allah ce kaga waɗannan ula'ikan lazina ɗaba Allahu ala qulubihim, wayannan su ne Allah ishare hasken zuciyarsu gaba ɗaya. Duk wanda yake zuciyarsa ta ƙi karɓar maganar manzon Allah, ta ƙi karɓar darajar annabi, Wa waqiruhu wa azzimuhu, lalle ku ji nauyin annabi, ku girmama shi a cikin kalbinku, cikin zuciyarku. To in zai zama ba jin nauyin, ba girmamawas, kai tsaye za ka iya faɗa annabi, to kana da matsala. Matsala kuma ta riga ta same ka. Ko matsala an ce matsala to tsatsa ce, tsatsa kuma in ta shiga ƙarfe ta fara fatattaka shi ba zai taɓa gyaruwa ba. To ka ji dalili, shi yasa kullum ake so shi annabi sallallahu alaihi wasallam zama shine gwal ɗin zuciyarka. Da an faɗa ka ji an ɗan tsikare ta, ta samu nutsuwa, ka samu jin daɗi, to an ka samu, Allah ya taimake ka, baka shiga cikin hauma hauma ba. To shine Allah ya ce, Allah yake share hasken zuciyarsu, wata bau ahwa ahum, saboda me? Sun bi soye-soyen son zuciyarsu ne kawai. Yasa kaga akwai lokacin da wannan ɗan salula ɗin kawai ran nan ya taho, akwai Ka'abu ibn Asharaf, wani fitinanne ne. Ka'abu ibn Asharaf babban mutum ne, mai kuɗi ne, ɗan Maka ne, yana da dukiya, yana da gida a Madina, gida duwa ina da su a Maka. Kawai da ya tashi ya ce shi abin da yake buƙata ma kawai ya za a yi a dukiyarsa ya tara jama'a wanda za su ruguje addinin musulunci. Shi abin da yake so a ruguza addini. Sai ya sa mawaƙa suka yi annabi zamba. Sai annabi ya ce da sabbai, kai a cikin ku wane ne zai iya yanko min kansa? Sai dai Ali ce, ya nabi la gani. Abdullahi ce ni ma gani. Sa'adi ce ni ma gani. Annabi ce to aje a yanko min kansa a kawo. Ka san ko wanda ka je annabi ya ce a yanko kanka a kawo, ai ka san abin da kai annabi ba kaɗan ba ne. Ana ga annabi a ce ya nema zamba, ya nema kaza, sai annabi ce ku ƙyale shi. Ran nan dai kawai annabi sai ya ce aje a yanko kansa a Maka. To ran nan kawai ya gangaro daji bayan kwarin Nakli. Ɗan salula a gabansa aka yi wannan maganas. Sai suka haɗa, sai ce kai wallahi annabi ya ce a yanko kanka ka bar garin nan. Kaga dan ina son ka ne, soyayya ta da kai ba irin ta annabi bace. Kaji fa wannan fa a bayan annabi ike sallah, dan fadar annabi ne ike wannan cin fuskas. Kawai yana cikin faɗan wannan sai ga Abubakar, Umar, Uthman sun gangaro haka. Suna gangarowa sai ce kai ga mutuwa kanan ta to kalli can. Sai kalla sai ce ya za a ce kuɗi za ka ban in komar da su, na san yadda zan yi su koma. Ce to ko me kake so zan baka in sun koma. Abubakar ina gangarowa sai ce a Abubakar Siddiqu ka ga nabiyin addinin musulunci, ji faɗan salula, ka ga nabiyin addinin musulunci daga annabi sai kai a duniya, ka ga sirkin manzan Allah wanda annabi ice ma kaza ice ma kaza, ka ga yantacce a wuta Allah, wanda annabi ke ƙaunarka ike son zancenka, wanda Allah ya ari murya ka izance da annabi kaza kaza kaza. Abubakar Siddiqu shi dai kawai murmushi yake. Yace a Umar Faruku da kai Allah ya rabe ƙarya da gaskiya, duk inda ka je ƙarya guduwa take. Umar ga ka sarkin manzan Allah, ka ɗauki ‘yarka ka bai manzan Allah, kai ne ɗan fadar annabi, ga ka kumanda a gaban manzan Allah. Usman kai zunnun raina, annabi ya baka ya tara su ƙara ma watar ice da Dauda ya ƙara maka, kai ne wannan mala'ikun Allah suke jin kunyaka. Sai Abubakar ce ɗan salula ko kana da buƙata ne? Ce wallahi tarko ne a nan ba na so ku bi tarko na ba zai kama ba. To ya ɓoye wancan mutumin da annabi ce yanko kansa a wajen. Suka ce ku ƙyale shi kumi nan, sai suka yanke suka tafi. Suna tafiya sai ce ka ji mahaukata, wannan abun da na gaya a kansa suka ƙyale ka, to ka ji munafiki. To yasa Allah sai ya siffato irin abubuwan da suke gaba ɗaya. Shi yasa ai duk wanda ya shiga aljanna kamar TV ce Allah zai ajiye ma a cikin aljanna. Ka san akwai sinima. Yasa duk wacce yake zuwa ta nan ma ku rabu da ita da Allah, ku nemi ta gun Allah sinima din. Ka je kai kallon ka, wallahi kai kallon ka a nitse, ga remote a hannunka, wannan kake so za ka kamo. Allah wallahi duk wannan abun na rayuwa Allah ya tanade su. Allah kai mana rahama, Allah kai mana afuwa, Allah ka sa mu dace. To gaskiya ne. To Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku, Allah ya saka muku da alheri. A dama wannan wata wata ne na a matsa da addu'a, wata ne mai albarka, ko ba haka ba? Zan ba ku wata sallah ku nace mata, tana magani da yawa. Ka tattara kamar abu 8, in ka tashi za ka yi, ka ce Allah Ɗan talaucin nan a janye shi. Wallahi to haka ne, ai haka ne, ba a so ko? To da haka Allah a cika hannuna da kuɗi ba aiki, Allah aiki nake so a haɗa ni da shi. Allah ba sana'a, sana'a Allah bullo mun da ita. Jari ne ya rauni, Allah a ban jari. Allah kuɗin ba sa albarka, Allah su yi albarka. Duk dai abun da ka san ya dame ka, kai ka sani kawai. Sai ka bayyana wa da Allah tare da ya fi ka sanin wannan buƙatar taka, haka ake buƙata. In ka tashi sallah ce zan baku kuma ta qul huwallahu ahad, ka riƙe ta ka manne mata, komai Allah zai baka. Musamman ga wata mai albarka, ko abu kai ɗaya ninka ma shi ake, amma tana da yawa, amma yawan nata in ka dage za ka yi ta. Sallah ce ake yi raka'a 8. Idan ka tashi za ka yi alwala da daddare ko da safe ko da rana, duk lokacin da kake ganin za ka iya yin ta. Tana ɗan yawa, amma duk inda kai awa 1.5 ta matsa ma awa 2 ka gama aikinka, shikenan ka huta. Za ka yi sallah raka'a farko ka karanta Fatiha kana tsaye, sai karanta qul huwallahu kafa 40 kana tsaye cak. Dama na faɗa kan ka fara aikin ka bayyanar da bukatunka a gun Allah, abin da kake so Allahu ibaka. Qul huwallahu kafa 40 kana tsaye. In ka gama 40 sai ka yi ruku'i, sai ka ɗago in kai tasbihi, sai karanta qul huwallahu kafa 10. Nawa kenan? Yawwa, ga 40 ga 10, 50 kenan. Raka'a ta biyu ma haka za ka yi, ka zauna kai ta ya kai sallama, haka za ka yi su raka'a 8. In ka gama sai ka alƙibla, karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ka karanta wannan kafa 100, sannan ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, shikenan ka shafa ka tashi. Haka za ka yi. In son samu ne ka yi kwana 9 kana yi, ko ka yi kwana 7 kana yi, ko ma duk watan ka shanye shi gaba ɗaya. To ai ijtihadi ne, ka je hakka riski watan daren Lailatul Qadari. Su manyan baya wannan riƙe ta suke ta zama ita ce kusancinsu da Allah. Duk abin da kake, duk Qur'ani ba kamar qul huwallahu. Duk abin da kake so in ka tunkari Allah sai Allah biya maka. Abin da za kawai ka zage damtse kai ijtihadi. In baka iya da daddare ka rage dan cin abincin kaɗan, ka san cin abinci yana sa jiki ya ɓaci. Ya zama ka kwanta kana tunanin za ka sai da iska ta ɗan kaɗa ka kenan, ba a jima, da an jima ya ji ana kiran asuba, kaga ba za ka yi ba. To Allah ka samu dace. Wannan duka na baku, kowa ije mai ijtihadi yayi. Allah ka sa a dace, amin. Masha Allah, ayi addu'a ma.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.